Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman. Shiri na musamman shiri ne wanda Kauran Gwandu Talabijin ke kawo muku muhimman ayyukan da ake gudanar su a nan babban birnin jiha, ƙauyuka da ma ƙasa baki ɗaya. A yau ga mu kai tsaye a nan round na Sahaya wadda ke kusa ga gidan sarki, inda ake gudanar da canza fasalin wannan round kamar da kuke gani a halin yanzu. Ku biyo mu a hankali domin ku ga yadda wannan shirin zai kasancewa. Saboda wannan ɗan kilin ne ya cire, wai dole sai an sai sabuwa, wai sai an so faloko. Masu kallon mu, ga mutane ɗaya daga cikin kuma mazauna wannan unguwar ta round ɗin Sahaya. Malam, mai sunanka?
Sunana Alhaji Abubakar Atiku, sarkin samarin sarkin Gwandu.
To Malam Alhaji Abubakar Atiku, kamar yadda kuke gani dai, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, yana canza fasalin jihar nan tamu. Ko me zaka ce game da wannan manyan ayyukan da?
Ai babban abin da zan cewa, mu nema wannan mai girma gwamna fatan alheri. Muna roƙon Allah shi yi mishi jinkiri da nisan kwana a cikin jihar nan, saboda mun daɗe muna nema, muna roƙon Allah, Allah ka bamu gwamna, Allah ka bamu gwamna mai tausaya muna. To haƙiƙa ko Allah ya bamu. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kebbi ga baki ɗaya su ci gaba da wa wannan bawan Allah addu'a da fata alheri zuwa gare shi, saboda ga abubuwan da ya tallabo ma jihar Kebbi nan. Wallahi ni dai tun lokacin da aka ba jihar Kebbi jiha, to Allah bai kaddari ni taɓa ganin gwamna mai nuhin alheri ga al'ummar shi da jihar shi, ban taɓa ganin irin wannan gwamnan ba.
Dai sunana Usman Haruna. Mazauni nan ne birnin Kebbi, kuma nan nake wato shiyan nan round about ɗin Sayahayya.
To malam, gashi gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, yana ayyukan canza fasalin wannan jihar. To ko me zaka ce game da wannan ayyukan da wannan gwamnatin ke?
Alhamdulillahi, shi dai mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, muna alfahari da shi gwargwado a game da ci gaba kuma da sauya kamannin jiha kuma da aikace-aikace da shi kai. Abu na farko, misali ne ga sauran magabata, more especially waɗanda sun ka gabata. Shi dai abin da na fahimta ga shi Kauran Gwandu, samunsa gwamnan jiha don ya kafa tarihi ne, ba kamar zuwan shaho ne ga duniya shi kwasa kurun shi wuce ba. Ya zo ne don shi amfani mutane, kuma alhamdulillah gashi mun ga misali abin da shi kai. Allah shi saka mai da alkhairi, kuma Allah shi sa shine sandiyyar samun sa aljanna.
Malam Abdullahi Chali, ya kai gani game da wayannan ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi a nan cikin babban jiha da kuma ƙauyuka? Me zaka ce game da
To, ni dai ɗan kabu kabu ne, daga ƙauye nake hitowa kullum in zo in nemi abin na ce in koma. Amma na shekara 20 cikin garin birnin Kebbi, ban taɓa ganin ci gaban birnin Kebbi ba irin wannan mulki na Kauran Gwandu ba. Dan ya kawo mana ci gaba sosai, ko muna tare Kauran Gwandu 100%. A matsayina na bai ba jama'a jihar Kebbi shawara, in dai za su bi ta umarni na, to don Allah mu bar mu Kauran Gwandu jihar Kebbi daga yanzu har ƙarshen rayuwar babu wani zaɓen gwamna. Shi kenan na bakin shi an gama.
Sai dai wakilai waɗanda ya ga dama ya aza inda ya ga dama, kuma ya aza irin masu hali irin nashi, saboda mun yarda da shi. Kuma duk wanda ya kawo mana shi ma mun yarda da shi, don mun san bai cutar mu. Bai shekara 2 da mulki ba, amma abinda an kawo jihar Kebbi ya yi shekara 30. Da haka muna wa Kauran Gwandu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi kuma ya bahi ƙudurin da zai cika wuri ne na alkhairi. Wanda ma agari wanda ma na alkhairi ba, Allah ya maimai da shi zama alkhairi. 'Yan adawa ce, Allah ya mai maganin su, Allah ya kare shi gare su.
Sunana Ɗahiru SK Mai Gumba, bakin rawon saya haya, Birnin Kebbi. To, ai mu ba mu da abin da za mu cewa illa kawai sai dai mu ce dai Kebbi dai alhamdulillah. Dama aiki muke nema kuma mun samu mai kishin gida. Sa'annan kuma ai abin da ya kaura muna, wallahi mu ba mu kai komai mun ka faɗi ba mu cika ba. Ka duba ha gani, sana'a nake, ina kasuwanci. An yi ta gwamnatoci, an yi ta.